Medium on Lantana. Take two, action.
Ai na gaya ma.
Ba dole in zo ba? Kin yi kira, ai dole in zo. Kin san garin nan komai nake, in dai na ji kiran ki dole in bari in zo. Ba ma wannan ba, amma na garan ki a ɓace ne ma, me ke faruwa ne?
Ba maganin da ka kawo jiya ba ne?
Eh.
Na ba zakaran nan. Muka yi wasanni da shi, kawai na kai shi cikin ɗaki. Na kwantar da shi ya yi bacci. Kawai yau da safe na shiga duba ban gan shi ba.
Zakarancin amarcin?
To in ba shi ba daman akwai wani ne?
Ki kwantar da hankalinki. Zakaran namu dai aka zo har ɗaki aka ɗauka? To ki kwantar da hankalinki. Na yi miki alƙawarin duk wanda ya ɗau zakaran nan da naman shi za mu ci amarcin mu.
Yanzu nama da naman mutum din za a ci amarcin?
A cikin murmushi, eh yayi, amma sai rufe.
Action.
Je ku ba yaran can 500 ana kuka.
Za mai fura a baki.
Cutting? Action.
Allah ya taimake mai gari.
Liman.
Allah ya ƙara wa malam imani.
Sarkin samari.
Allah ya ƙara ma sarki daraja.
Abin da ya sa na buƙaci dukkan ku ku zo. Na kira ku ne don in nuna muku farin ciki na. Ina mai matuƙan farin ciki yanda matasan wannan gari namu, gari mai albarka, gari mai tarihi, ya kasance matasan nan suna da ƙoƙarin neman na kansu. Kowane matashi in gari ya waye yana ƙoƙarin neman halaliyarsa.
Wannan gaskiya ne.
A sanadiyyar neman halaliya akan tafi garuruka.
Zo ka wuce.
An kore ki, an kore ki, ki zo ki shige gaba gaba kina mutane.
Silent. Action.
Dalilin neman halaliya sukan tafi garuruka daban-daban don neman na kansu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To wannan abu na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Madalla.
In kuma sun samu arziki, to sukan waiwayi gida, sukan dawo gida su nuna cewan ba su manta da gida ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To shine nake farin ciki da
Baba, sai ka ƙara da cewa yanzu ma yawancinsu suna garin Kano. Action.
In sun samu sukan waiwayi gida ba su manta da mu ba. Labari ya ishe ni, wasu daga cikin wa'annan matasa suna garin Kano.
Kai madalla.
Gaskiya ne.
Sun tafi ne don nema. To Allah ya dawo mana da su lafiya.
Amin. Amin.
Wanda aka je nema, Allah ya sa a samu.
Amin.
Sarkin matasa, sai a daɗa sa ido.
Allah ya An gama.
A daɗa sa ido.
An gama.
Allah ya taimake mai gari. Ai wannan ba komai ba ne illa tun asalin wannan gari. Mu ai shigifa ce. Ma'ana an gada ne ai daga gurin ka, ranka ya daɗe. Eh, Allah ya taimake mai gari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah shi ƙara ma sarki imani. Ina so in yi wani tsokaci. To amma a gaskiya tsokacin nan bai da daɗi.
Liman, faɗi duk abin da yake bakinka. Mai gari ya baka dama.
To alhamdulillah waziri, na gode.
Yawwa.
A gaskiya yallaɓai, sata ta addabi garin nan.
Sata?
Ƙwarai kuwa, sata ta addabi garin nan. Ni limamin garin nan da ka naɗa ni, an sace akuya a gidana. Mun yi nema, mun yi nema, ba mu samu ba, kuma akuyar ta matata ce. Ta shiga gida gida, ba a ga akuyar ba. Shin ina akuyar take, yallaɓai? Saboda haka, a ƙarshen bayani shi kankin kanshi waziri, na samu bayani shi ma satar Ta taɓa shi, gashi nan a zube.
Gaskiya ne wannan. Wato Allah ya taimaki mai gari.
Waziri.
Allah ya taimaki mai gari.
Sace-sace ya zo gidanka?
Kwarai da gaske. Wato Allah ya taimake ka. Wai a ce a cikin gidana sai da matata ta gama girki gabaki ɗaya. A ce wai ni babban abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya ma shine an gama tuwo, an gama miya, saura ci kawai ya rage, aka nemi abinci ya batan dabu.
To Waziri, mai katiran nan?
An sace shi. Haƙuri.
To a gaskiyar magana
Allah ƙara maka nasara. Ai ni ma abin da yake damun su shi.
Sarkin bulala. Abin da aka yi ma waziri, aka yi ma liman, kai ma shine ya dame ka?
Kwarai da gaske, ranka ya daɗe.
Allah shi baka nasara.
Abin da nake so, ba sai ka yi magana ba. Ka yi haƙuri.
Shi ke, ranka ya daɗe.
Yanzu ka ce na ce an yi sata, an yi sata. Mu wuce nan.
To.
Ina mafita, waziri?
Allah ya taimake ka. Ai mafita ƙwaya ɗaya ce.
Na.
Kawai a miƙa wannan mafita gurin limamin gari. Shine zai iya fitar mana komai da komai.
Ni kaina na kula, na fuskance shi. Amma ba ka ganin kamar an ba shi wani cin hanci ne?
Aka ba da shaidar ƙarya a kotu.
To ba sai a warware ta ba tun da akwai gaskiya ne. Ga mu nan gaskiya su zo kawai su ɗauki abu. Gaskiya ne.
Aka fara shari'ar nan tun mun ga abubuwan da ke ya gudana a kotun nan ba za mu yarda ba.
To don haka ku masu kallo, ku biyo mu ku zo ku ga abin da yake faruwa. Yawwa.